Kun gane karatun da nake mana ko? To saboda haka lura da wannan babban kuskure ne ya zamto wato uwa ta gurɓata. So dole ku zamto mustaqimina, mutanen wa? Mutanen kirki. Asalin yaro ana haihuwansa ne akan fitra, yanda Annabi ya faɗa, kullu mauludin yuladu alal fitra. To iyaye ke mai da yaro ba yahude, ba kirista, ba nasare, ya fita? Wasu malaman tarbiyya suna cewa tun yaron ki na cikin ki, lokacin da ya fara motsi an busa masa da yake tasirantuwa da ke. Kun yadda? Ba kya gani sai ki haifi wani yaro sai ki ji likita na cewa amma kin ta yin abu kaza kafin ki haihu, kin gani tun kafin ki haife shi kin mai illa. Kin maiwa? Kin ta shan kankara ko? Sai ki ce eh, sai ya ce shi yasa yaron ki ya zo da me sunan wannan cutar, harmonia, menene? Pneumonia. Ko ba haka ba? Pneumonia. An gane wannan ko? An gane? To saboda haka ga yanzu menene ya kawo wannan illan da kika mai yaron tun kafin kiwa?
Haife shi.
To wata tana da ciki ba ta renon ciki. Akwai abin da kira tarbiyatu arrahim, tarbiyan ciki. Wasu malaman tarbiyya suka yi mubalaga suka ce yaro daga lokacin da aka busa masa rai yana tasirantuwa da karatun Qur'anin uwarsa, yana tasirantuwa da waƙe-waƙe da shedancin uwar. Duk alherin uwar da sharrin yana tasirantuwa. Shi yasa wani yaron in uwar mai jin waƙa ne, da an haifo shi sai ka ga like father like son. Saboda yanda uwar ke da yawan jin kaɗe-kaɗe da me da waƙe-waƙe. Saboda haka dama tun kafin a haife shi yana ji a ciki. To tana haihuwar shi dama duk ya gama hadda maraja kawai yake. Sai ka ga ake wannan yaro gashi dai in ana maganan karatu bai ganewa, dodi minan liki. Amma in waƙa ne yanzu nan ya haddace, gado yayi. Shi kuma gado me yayi? Waƙa. Ai akwai matan da in dai waƙa ce yanzu za su haddace, amma in karatu ne kai ta fama suna malam sai an yi haƙuri da mu, bakin ne. Ana walam yakul lahu kufuwan, tana walam yakul lahu kufufan, ana kufuwan tana kufufan, kufu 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 kufuwan, tace kufuwan. In a wurin karatu ne ba ta da ƙoƙari, amma in kiɗa ne da waƙa fa sai ta haddace. Fim ta san da aka kwana, ko a fina-finai ta san da aka kwana, wane ya mutu, wane ya dawo. Allah ya kyauta. Na gaya muku lalacewan iyaye na tasiri ko bai da shi. To dole in kina so yaranki su tarbiya, ke kanki fara zama mutumiyar wa. Wallahi tallahi. Kun manta ne tun farko Annabi ya ce in za mu yi aure mu maza mu nemi mace ta ƙwarai, matan kuma ba. Annabi ya ce fazfar bi zati din. Ban ji ba. Ka zaɓi ma'abociyawa. In za ka yi aure kai namiji wa aka ce ka aura ma'abociya? Ke kuma aka ce miki iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa zawwiju. Idan wanda kuka yarda da ɗabi'unsa da addininsa ya zo ku bashi wa? Ku bashi aure. So dole a samu istiqamatul walidaini. Iyayen guda nawa? Biyu su zama mutanen wa? Abu na gaba, fasadul bi'a, lalacewan society. Al'umman nan in kuka kalli society mu ya samu matsala ko bai samu ba? In kina barin yaranki haka a sake suna shiga layi suna mu'amala da yaran unguwa, ba kya kaffa kaffa da yaranki, yaran unguwa za su bata miki tarbiyyar wa. Wallahi mu maza ne, ga su Malam Ismail su Malam Jamilu Kabo a bayan duka sun san mu maza yanda muke fuskantar barazana a cikin society. Abinda muke gani mu maza, da ku iyayen mata kun sani, da za ki gwammace gara yaron ki ya kwana a gida bai fita ba. Mu kaɗai muka san me muke gani, wani irin abokai muke karo da su a cikin layi. Wallahi kana zo ne yaro abokinka zai kawo maka taba. Ɗayan biyu, ko dai tsoron Allahnka ko tarbiyyanka, in ba ko ɗaya kawai ka biye mai. Zina, ‘yan mata, kana zo wani abokinka zai ma tallan sata. Mu je mu Allah, ka san me, mu je mu sace abin wani. Wani zai kawo ma tallan mu je mu zama ‘yan fim.
Wai dan Allah, in za a shiga fim, ina ake zuwa? Wani zai kawo maka tallan mu je mu zama 'yan rawa, sai mu dinga rawa ana wa ana biyan mu. Duk wani sharri da kika sani, wallahi tallahi, a cikin unguwa in ba ya saba ya ga wani yaro da ke so ya bata ka, ya koya maka wannan mummunan ɗabi'a, sai dai tarbiyyanka ta ƙwace ka da tsoron Allahnka. Wai kun yadda cewa abokai na da mugun tasiri? To haka kuma society nan, shi yasa kika ji ina muku faɗa game da yadda kuke sakin wa yaranku. Wallahi muna gaya muku wannan ne ba dan ba mu aiki da shi ba. Ni dai wallahi in kaga yaro na a waje ya fito wajen gida, to wani babban abu ne, an san ina zai je. Amma gwargwadon iko bai isa ya fita gate ba, sai in akwai wani buƙata, makaranta zai je ko an aike shi kai nika ko wani abu. Amma ƙofar gida ma ba wurin zuwansa ba ne, ya zo na a gida. Eh, in za a ce na yi kulle na takure yara, gara in takure su da su fita su sai su haɗu da yara su gurɓata musu in kasa ganawa. Dan me ba za ki taskance yaranki ba a gida? Dan me za ki bar yara a sake a layi, har wa'insu su je su koya ma yaranki shaye-shaye, har wasu su je su koya ma yaranki ɗauke-ɗauke? Kawai wata rana a ce an yi sata, ki ji an ce har da wajiki, har da ɗanki. Ga su wani can a wani kango suna shaye-shaye, da kin leƙa ci ga yaron ki kawai ya riƙe ta da hannu biyu yana zuƙa. To akan me? Gari ki taskance yaran naki cikin wa? Cikin gida. In masallaci za su je, su je su dawo masallaci. Ya aka kuka daɗe? Kan ƙara ganin kun daɗe dawo masallaci. Ki sa fa ido fa, ki sa ido fa. Wannan yanzu musamman ku nan galibi kaga alhamdulillah sabbin waye nan unguwa ne. Za ki ga galibin ku Allah ya dan buɗa wa mazajen ku, kun dan gina dan kwata dan waye, ba haka ba ne? Shine ake daddawowa. Galibi zaka samu irin nan galibi ba 'yan haya ba ne. Galibi zaka samu masu wa gidajen kansu ne, Allah ya dan buɗa, an dan sai kwata, an dan gina rabi waye floti. To kin gani a irin nan ne kuke da dama ku yi ma yaran ku tarbiyya ma yanda kuke so. Ki taskance naki, ni ma inwa in taskance nawa, ke ma kiwa, kowa ya taskance nashi a gida. Maganan yara su fito su haɗu a layi suna maganganun banza, suna wasannin banza, su koyi shaye-shaye da sata, kowa ya taskance nashi daga makarantar boko, makarantar islamiyya, masallaci. Haka ne? In yana koyan sana'a ya je wurin koyan wa kalas. Amma ku saki yara kawai bai yi ba. Allah ya sa kuna fahimta na. Society fa ya riga ya samu wa matsala. Abu na gaba daga cikin abin da suka yi bayuwa zuwa ga lalacewan wa tarbiyyar mu, miyagun abokai. Ai kun ji bayan me na gaya muku lalacewar society da Allah ta'ala ya ce wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Mummunan gari in aka shuka a cikin sa, me ake fatan a samu? Mummunan yabanya. Kyakkyawan gari ban aka shuka a cikin sa, me ake so a samu? To shi yasa na gaya muku, in society ya lalace, gidan game, gidan kallo, gidan waye, gidan wani tsiya ne, ki taskance yaranki. In ba haka ba, kuɗin ki zai sata ya je ya kalluwa, ya kalli film ko ya je ya buga game. Na gaba na gaya muku munanan abokai. Annabi ya kamanta mummunan aboki da mutumin da ke hurawa ziga-zigi a makera. Haka ne? Mai hura ziga-zigi ko dai ya kona ki ko ya cutar da ke da karnin ƙarfe. Haka ne ko ba haka ba? Amma kyakkyawan aboki na gari, annabi ya kamanta shi da mai saidawa turare. Mai saida turare karanci in ya wuce mai ake ji? Ko kuma ya ce miƙo hannu mana dan diga miki sai ki dan goga. Haka ne? Ko kuma in kina da kuɗi kiwa. Ashe zama da mai turare akwai asara? Ko yanzu wucewa ya dai ko ba komai mun ji kamshi. To haka annabi ya kamanta aboki na ƙwarai da aboki nawa. In kika yadda kuka bar yaran ku suna abota da yaran banza, wallahi sun gama lalacewa. Shi yasa daga cikin takeici na yanzu makaranta. Duk yadda kake tarbiyyar yaron ka in ba ya sa ba da ya je ina wani lokaci a makarantar nan sai kaga in aka yi sakaci a makarantar nan sai ya je ya haɗu da wasu yara, to za su wuni tare, an je tun safe harwa, sai ka ji yaron ka ya koyo maganganun banza. Ko ba haka ba ne? Ke ta mamaki ina kake koyo wayannan maganganun, a ina ne kuma? A makarantar boko ko makarantar islamiyya. To nan kuma yake nuna mana wajibcin sakaci da ake a makarantar boko, dole a gyara da islamiyya. Kenan daga cikin abin da ke kawo kuma gurɓacewar tarbiyya, ko da iyaye sun yi ƙoƙari makaranta idan Ba tsayayyun malamai da za su tsara ma yara ya za su yi rayuwa a makaranta. To ƙarshe gurɓatattun yara da ba su samu tarbiyya ba sai su gurɓata yaran da suka samu wa tarbiyya. Shi yasa a nan dole mu ji tsoron Allah, masu makarantu da malaman makarantu da hidimastoci da waye, wallahi tallahi mu sa ido akan yara in suna makaranta. Ko kun san cewa ana samun wasu yaran da za su je suna leƙa al'auran wasu yara a makaranta? Wasu yara su dinga sa ma yara yan wansa hannu? Duk fa ana samu fa. To in malaman makaranta ba su sawa ido ba sosai, kawai karatun ake bayarwa ba a kulawa da tarbiyyan. Kun ga duk yanda mutum ya ba ɗansa tarbiyya a ina? A gida, ina za a gurbata? Hakan daidai ne? Kamar yadda kuma duk yanda malamai za su yi ƙoƙari a makaranta, gida in ba su kula ba nan ma ba matsala? Akwai matsala. Shi yasa kowa sai ya tsaya ya ji tsoron Allah ya yi abin da yawa ya kamata. Abu na gaba bayan wannan, alfaragu. A bar yaro haka nan ya samu isasshen wa lokaci baya komai. A ba yaro dama yana lalata tarbiyya. Ba yaro wa nace dama. Annabi ya ce ni'ima guda biyu da yawa daga cikin mutane sai sun yi da sun sani akai, wayar Bukhari. Daga ciki akwai lokaci da muke wasa da shi, dama, sai lafiyar da Allah ya ba mu. To ku daina baiwa yaran ku dama ya lokaci ya musu yawa. Ku shagaltar da yara da abu mai amfani. Idan yaro ba a ɗauke mai hankali da abu mai amfani ba, ƙarshe mai zai ma? Zai je ya ɗauke ma kansa hankali da wani abu wanda yake mara amfani. Ku kula fa, ina wannan maganar ku kula. Kada ku dinga barin yara kawai su samu cikakken wa lokaci, shi ba islamiyya, shi ba boko, shi ba koyan sana'a, kawai kun bar shi. Shi yasa wani lokaci ko in muna tare da yara a gida sai mu ɗauko littafi sai a rubuta musu A B C D, sai a ce je ka rubuta ka cika falle. Kun san hikiman wannan duka? Dan dai ya zama suna yin wani abu. Kar a bar yaro haka, ba a barin yaro haka ba tare da an ɗauke masa hankali ba. Ku dinga ba su aikin yi suna yi mai amfani. In ba haka ba za su kararu mu kansu mara amfani. Shi yaro ɗabi'ansa bai wani son hutu, ko kun ba shi hutun ba zai huta ba. Kun yarda da karatu na? Ko kun ba yaro hutu, ku ce yau ba makaranta, wallahi in ya dinga gudu a tsakar gida ya tafi can, zo ka huta, kwanta ku yi bacci. Wallahi da ni ne kai in kwanta ne bacci na, ya ce ai mama ba ke din ba ne, ke daban ni daban. Wallahi haka dai. To gara kawai ku jibga mai aiki. Kawai yaro ya ji cewa yana busy, daga rubutu sai me, sai karatu, sai hadda, sai assignment, sai abu mai amfani. Amma kar ku bar yaro ya zo na haka bai da abin yi, zai ba kanshi. To daga nan ne sai ci gaba ci gani wani lokaci a gida idan yana ya zauna ya ga ba abin da zai yi, kuma ke biki bashi abin yi ba, sai ya ɗauko gwangwanin madara ya kama wasawa. Kun ga ya ba kanshi wa? Ya ba kanshi aiki. Wallahi sai ya haɗa kowa gidan sakat, sai dai ku ji ki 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 ki, a ce me ya faru, ya ce ina fafa gwangwani ne mama, zan baki ki ya alale. Tunda biki bashi aikin wa? Aikin yi ba. Ko ki ga ya ibo ya shi ya kwaba, ya ɓata tsakar gidan nan, yayi kace kace da gidan nan. Kai me kake ya ce ina tuwon ƙasa ne, in na gama mama ai zaki ci zai daɗi. Yaro haka yake ko ba haka yake ba? Ko ki bashi aikin yi ko shi ya bawa. Shi yasa ku ji cewa wallahi ni kullum makarantar nan ba ka san wata yar iya yin bala'i da sanabe. Wallahi a ce kullum yaro wana wani makaranta tun safe har kaza, hasada ne ma, saboda akan rashi ne makaho ya ce idan ma wari. Ku tura yaran ku tun safe suna makaranta har yamma, dai in kuka ce ma su huta ba hutawan za su yi ba. Hutun yaro shine kawai ji shi yana bacci da dare, kuma shi in ya kwanta bacci, baccin mutuwa yake yi. Haka ne ko ba haka ba? Dan ke ne in kina cikin bacci ke mai hankali, sai kawai ki tuna wai zai fi ƙara kishiya, sai ki fasa baccin, sai ki farka. Ba haka ba ne? In kika ga mutum na bacci yana farkawa, waye? Babba ne. Abubuwan duniya ya fara yawa. Kina cikin baccin nan sai ki tuna wacce na bi na bashi, gobe zan biya ta, gashi ban da ko sisi, sai ki ji baccin gaba ɗaya ya ɗauke. Amma yaro ya san damuwa ne? So in ya kwanta ƙarfe 8, in za a ɗauke shi a yi ta yawo da shi a gidan nan, bai ma san an yi ba. Haka yaro yake bacci mai wa mai nauyi. Shi yasa shi yana samun gamsasshen bacci da dare. Kar ku wani damu da sai ya huta da yaushe da rana, ku ba shi abu mai amfani yayi. In ya kwanta shi da gaske yake baccin shi, ba irin naku ba ne. Mutuwa yake sosai fa ya tafi ya nisan kiwo, kwakwalwar ta tafi sosai, gaban shi duka da injinan shi suna hutawa. Saboda haka wannan shine shawara da nake baku a wannan gaba, cewa lalle a kula Kada yaro ya samu faraga da yawa. Na gaba, wadata. Sai wata ce min, iko Allah, ya aka yi kuma wadata ya zamto hanyar lalacewan wa? Sai in ce muku biyu na jera su, ga gina nan a sama, ƙasa kuma ga alfaƙaru. Malam Ismail, an zo wurin ku? Yawwa, wadata da kuma wa? Alfaƙaru. Wannan kowanne factor ne mai zaman kanshi wurin ya lalata wa tarbiyya. Wadatan in ta yawa, ba kwa gani sai ta lalata tarbiyya? Sai kaga wasu masu kuɗi ne, to tunda sun ga suna da wa kuɗi, to sai kaga inda za a kai yaron ma ya karatu sai wata makaranta mai tsada, daga can sai ya je ya kwaso miyagun ɗabi'u. Ya haɗu da yaran da abin da ke kansu ya fi ƙarfin abin da ke kanshi. Ba kwa gani wai saboda an ga ana da wadata sai a sai mai yaro katuwan tablet. Kaga yaro da katon tab, a sai mai tab, in an sai mai tab a sa mai data. Sai ya ga yarinya yar karama haka tana da katuwar mai waya, ta kalli abin da ta ga dama, ta shiga website da ta ga dama, kafin ki ce kobo tuni yarinya ta riga tawa ta lalace. Wadatar nan yana sa wasu wani lokaci sai su sakan ma yara. Ina yawan ba da labarin nan, wani lokaci ina karantarwa can Sheikh Ja'far, zai kai shekara sama da 10 ma yanzu baya da faruwar wannan abin. Ga wata yarinya nan tun a lokacin fa babanta ya sai mata manya-manyan wayoyi guda nawa? Guda biyu. Wani mudir ɗinmu da yake lissafi, ya rasu yanzu, Allah ya gafarta mai, Malam Salihu, yake cewa wallahi wayoyin da ke hannun yarinyar nan in ka haɗa kuɗin su sun kai naira 370,000. Wannan sama da shekara 10 baya. Kun san ko wayoyin da za a siya 300,000 da wani abu a baya yau nawa suke? Wallahi za su iya kawo miliyan wani abu. To wallahi ina gaya muku haka baban yarinyar nan, yarinya yar karama ba su wuce wa'annan ba yan kuci-kucin. Amma wallahi ina gaya muku haka ya ɗauki wannan wayan, bata gama ma mallaka hankalinta ba, bata wuce shekara 12 ba. Amma ka ɗauki waya har guda biyu dan ƙara dan ƙara, ita kuma tana wani tafiya tana tinƙaho, ta rina duk wani malami a islamiyya akwai kuɗi. Sai a ji cewa in mai kuɗi ne duka ma ba a dukansu. Islamiyya ma in za a sa yara ce ina ne ba a duka, mu yaranmu shafafu da mai ne, ba a musu bulala. To duk yaron da bai ci duka ba baya zama mutumin kirki. Duka da kuke gani har annabi ya yarda da duka, Qur'ani ya yarda da duka, kawai dai dukan ayi nawa na hankali. Amma da an zare bulala a cikin tsarin tarbiyya to an ce yara su sangalce ke. Allah da kansa ya ce wadribuhun, ban ji ba, ba duka ba ne wannan? Me ma'anan wadribuhun na koye? To annabi da kansa ya ce yaro in ya kai shekara 10 baya sallah ame
Duka.
Ashe yanzu a ce ga wata sabuwar tarbiyya ta Yahudawa kwata kwata a ciki babu bulala, mun yadda da wannan? Za mu yi duka inda ya dace, za mu hana duka inda bai wa. Duk wanda zai kawo yaron shi makarantunmu ya gane akwai me? Akwai bulala, tabbas akwai, confirm akwai bulala. Magana a ce ai tarbiyya ba duka, ba wannan maganin ba ta. Ba yanda za a yi wai a ce ai tarbiyya in wani bai buƙaci dukan ba wani yaron zai buƙata. Yanda kasan tuwo ne, in wani bai jin yunwa wani na ji. Saboda haka wannan abin da ake yi, ina da kuɗi, saboda haka yanzu zan sa yara na makaranta mai kaza, zan sa yara na inda ba a kaza, zan biya ma yara duk wani, shine a irin wannan. In wadata ta yawa, wadata in ta yawa sai ta sa mutum mai ya lalace. Ba kwa gani yanzu wayansu masu kuɗin ma muna tare talakawa ne yan uwa, amma an suka kuɗi sai su daina zuwa wurin wazi. A'a, ku ku lura ba? Yanzu su waye mafi yawa mabiya annabawa? Ba talakawa ba ne? To ina masu kuɗin? Annabi ya ce talakawa za su shiga aljanna da shekaru masu yawa, masu kuɗi suna can suna fuskantar hisabi. Annabi ya ce ya leƙa aljanna ya ga mafi yawa 'yan aljanna waye? Talakawa. Dalili saboda innal insana la yadaga an ra'ahu stagna. Dan adam akwai dagawa in ya ga yayi kuɗi. Dan adam akwai wa? Idan ya ga yayi me? Yayi kuɗi. So wadata wani lokaci idan ba a sassaita abubuwa ba tana ɗaya daga cikin abin da ke gurɓata tarbiyyar wane? Tarbiyyar yara. Na biyu, talauci. Ta yaya talauci ke ba da gudunmuwa? Tunda mun yi bayanin wadata yanzu, ko Qur'ani Allah ya ba mu labarin wani gari da suka samu wadata suka zama mutanen banza. Wa daraballahu matalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli wa Makanin fa kafarat bi an'umillah, wadata yayi yawa sai aka kafircewa Allah. Na gaba, talauci. Talaucin nan yana taka ɗan karen rawa a wurin lalata tarbiyyar yaranmu. Kuma galibi an fi zargin waɗanda sun san ba su da ikon abu sai su je me su tataro ma kansu. To ta nan ne talauci ke taka tasiri ko taka rawar gani wurin gurɓata tarbiyya. Bari in ba ku misali. A yau karatu ya yi tsada ko bai yi ba? Karatun boko da na addini duka, ko ba haka ba ne? Mutum na son yaran shi ma su yi karatu, in akwai talauci mai yawa bai da ikon ya biya musu kuɗin makaranta, haka ne? In ba ya sa ba ƙarshe sai dai su je wa LEA, kuma kowa ya san irin LEA nan ba a kulawa da yara yadda ya kamata. Ana sakin yara, a ina aka fi kulawa da yara galibi? Private, kuma da yawa ba su da hali. Islamiyyar ma masu ɗan tsare-tsaren nan an fi tsari, kaga yaro cikin tsari da sauransu. To talauci na da tasiri wani lokaci wurin ga abubuwa da yawa da iyaye kamata su yi ma yara ba za su iya yi ba. To amma wannan jarabta ce daga wa? Daga Allah, ba za mu canza shi ba. Amma akwai talaucin da da kanmu ne muke jawo ma kanmu, to wannan shine abin zargi. To zan buga misalin sa. Mutum Allah ya rufa masa wa daidai gwargwado, sai ya je tataro ma kansa hidima da ɗawainiyar da tafuwa tafi ƙarfinsa. Yana da 'yan matansa ƙwaya nawa? Da 'yan yaransa guda uku ko biyar. Yana ɗan samu ya ci da su, ya shayar da su, bai da halin ƙarinwa wani saboda rigima. Sai ya je tataro ƙarinwa. Ana nan ya yi biyu ko? Sai ya ƙaro ta nawa? Ya yi nawa yanzu? Ana nan sai ya ƙaro ta nawa? Sai ya ƙaro ta huɗu, kuma duka suna gidan wa? Gidan haya. Kuma nawa ne jarin shi? 10,000. Babban mutum kenan. Mata huɗu duka a gidan haya, kuma jarin nawa? Wannan duk yanda ya so ya tarbiyyar yaransa zai iya? Bai da wurin kwanansu, bai da abincinsu, bai da abin shansu, bai da kuɗin makarantansu, bai da kuɗin kulawa da kiwon wa lafiyansu, suturarsu. To kun ga ta inda talauci ke tasiri wurin gurɓata wa kenan. Amma in talauci ne na Allah, wannan kowa ya sani Allah ne yawa ya jarabe ka, amma kuma kai ɗin ka tsaya inda Allah yawa ya ajiye ka. Kada ku je ku dinga ɗauko ma kanku abin da ya fi ƙarfinku. Duk da wannan ma wa'azin ba naku ba ne, galibi na waye shi? Na maza ne. Amma kuma ke ma ɗin wani lokaci sai ku dinga yunƙoran ku je inda Allah bai kai ku ba. Ku tsaya inda Allah ya aje ku. Kun gane wannan? Gaba na gaba, jahilci. Ba sai ne magana mai tsawo akan wannan ba, na tattauna wannan ɗazu ko? Da yawa daga cikin wasu iyayen da ce ba sa zuwa ina? Makaranta. Har na muku nasiha nace bayan sallah duk wacce ba ta islamiyya ta me? Ta koma islamiyya. Haka ne? A nan yankin akwai islamiyya? Mali Ismail, makarantar nan ta ina ne take? Ta ina makarantar take? Ta nan nesa ne? To, akwai makaranta ko babu? To ku ji tsoron Allah. Iyayen mata, bayan Ramadanin nan ku shiga makaranta. La'alla yanzu nan kun zo daga wurare daban-daban ne, kowa ta shiga makarantar da ke kusa ba kusa da ita, a ci gaba da wa. Kuma a duba ina ne ake karatun da kyau, a shiga a ci gaba da karatu. Kar ku yadda ku zo na da wa. Yana daga cikin abin da ke kawo mana matsala a tarbiyyar nan. Uwar duk, uban duk, to dole gidan a haifuwa duk. Allah yana gaya muku, ba wanda ya iya, an taɓa rayuwa haka. Kuma yaran kuma za su zama abin ko a makaranta aka ba yara assignment, baban ba zai iya assignment ba, uwar ma ba za ta iya musu ba. Sai dai ga ana karara makaramin makwabta, amarya dan Allah taimake mu, ke da yake kun dan yi yan bokon nan. Dole ne mu dage mu yi karatu, ku shiga makaranta. Makarantar nan babu wani tsada. Yawwa, ba wani tsada, ku shiga ku yi karatu. Na gaba, na ga malam ya zira min hajar mujiya. Kayan maye ko masu gusar da tunani, na tattauna wannan ɗazu ko? Dole ne a haɗa kai tsakanin shugabannin al'umma. Kun san masallaci da kuke gani yana da tasiri wurin gyara tarbiyya. In ba a tsara masallaci yadda ya kamata ba, shi ma na ana samun matsala. Dole sai an tsara darussan bayan asuba, darussan bayan magariba, me za a koyar, wa'azin liman. Dole liman ya dinga lura da me ke faruwa cikin gari, yana yawan nasiha akai. Dama wuraren da ake dokan tarbiyya muhimmai guda huɗu ne. Na ɗaya, iyaye, kun ga gida kenan. Na biyu, society, Na uku makaranta, na huɗu fa masallaci. Wa'annan wurin dole shugabanni ne duk a tsaya a tsara su. In suka tsari da kyau, to tarbiyya za ta wa. Amma da an samu matsala a guda ɗaya, to ɗayan ma zai samu matsala. In aka ce yanzu gida akwai matsala, komai ƙoƙarin makaranta sai ya rushe. In aka ce masallaci akwai matsala, duk yanda aka gina a gida, masallacin zai zo ya rushe. Shi yasa ake so duka a haɗa kai. Tarbiyya aiki ce tawa haɗa kai tsakanin baba da mama da malam da liman da mai unguwa da kowa, sai an haɗu kafin ake samar da al'umma masu wa. Saboda haka irin kayan mayen nan a nisanta yara da su, a haramta su, shagunan su da a kulle. Akwai lalacewar zamani, akwai lalacewa, an gane? Ɓatawa nake nufi, ɓata lokaci. Ɓatawa ne yana daga cikin babban abin da rashin sanin kiman lokaci. Yanzu kuna ina? Za ka samu yaranmu su je ƙwallo da safe, su je ƙwallo da rana, su je ƙwallo. Yanzu har ƙwallon dare ake wallahi a stadium. Har da daddare wallahi ƙwallo ake. Na taɓa zuwa stadium wurin ƙarfe 1 sauran dare. Mun dawo wani rasuwa da aka yi. Ƙarfe 1 saura 12 ta wuce, amma ana ƙwallo. Wuta ake kunnawa sosai a nan Murtala Square. Ƙwallon dare fa, sai ya ga mutum ya sa a status yanzu ƙarfe 1:30 da dare yana hanyar dawowa daga ƙwallo. Ɓata lokaci. To kar ki bar yaranki ya zama san muhimmancin wa lokaci ba. Da sun zo na ki ce, "Kai, ban san wannan kallon banzan, ya za ku ɓata awa 2 a gaban talabijin? Kowa ya je da Qur'anin sai maraja, kowa ya ɗauki littafin sai ya rubutu. Kai, da ku ta wannan kallon banzan, gara ku je ku mun wanke wanke, ku tashi ku je rijiya ku janyo." Wato kar ki bari yaran ki ya zama ba san muhimmancin wa Allah, saboda muhimmancin lokaci har rantsuwa da lokaci ya ce wal asri ko. Kuma duk wanda bai ribaci lokacinsa baran tashin kiyama sai ya yi ihu, sai ya nemi Allah ya dawo da shi ina duniya dan ya gyara, kuma Allah baya dawo da mutum duniya ya gyara. Wa hum yasriquna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna. Kada ku yadda ku bata lokaci, wallahi za ku yi da ku sani. Muna ji na? Kada ku yadda yaran ku su dinga zuwa wuraren da yake wuraren masha'a ne. Akwai wurin kallon game, wurin kallon ƙwallo, wurin kallon film, wurin da ake waƙa da kiɗa, tasha, ina ne inda ake shaye, duk inda kuka san wurin mara kyau ne. Kuna ji na? A yi ƙoƙari kada ki yadda yaron ke dinga zuwa ina. Ba kwa gani wani lokaci sai wasu iyaye su wuce yaransu a gidan game, har ma mama ta kalli yaronta a wurin game fa. "A Abbas, kana nan? To da Allah nan da awa 1 ka zo ka yi min nikan koko." Wato ya ci gaba da wa abin da yake yi a gidan game ko gidan kallo, ke dai nan da awa 1. To kaga inda muke rayuwa kamar dabbobi, abin da muka sani kawai mu ci, mu sha, mu kwanta da miji ko a kwanta da mace, shikenan. Haka Allah ya ce mai rayuwa. Wannan ɗabi'an kafire ne. Su ne ya akuluna wa yatamatta'una kama yatamatta'una wa ya'kuluna kama wa ta'kulul an'am. Dole ne in kin ga yaranki inda bai dace ba, ki kwaba musu su bar wurin, ku tashi daga wurin. Maza maza, kar na ƙara ganin ka a wuri kaza. Abinda yara ke kallo an zo wurin da abinda suke saurare, dole ku tsarkake shi. Ɗazu na yi tattauna game da satellite ko talabijin ko wayan nan da kuke barin yaranku suna riƙe wayoyi, matsala ne. Ita waya ta mai hankali ne. Idan kika ɗauki waya Android kika ba yaro mara hankali ko yarinya mara hankali, za ta yi amfani da wayan ta dinga shiga inda wa bai dace ba. In ya zama dole sai su riƙe wayan, da an yi magariba kowa ya zo ya kawo wayansa ya sa hannu ya sani. Wato yanda ake shi ne, magariba na yi, to kowane yaron gida ya zo ya kawo mai wayarsa, sai kuma Allah ya kai mu gobe. In ko kuna barin wayan nan a hannun yara cikin dare, to a daren nan ne ake abin da ake so. Dare na yi magariba, kowa ya kawo waya, an hanke kawo wayanki, kawo wayanki, a tara a ɗakin ki. Ku da waya kuma sai Allah ya kai mu gobe gari ya me zai dai karanta musu sama da su shiga cikin bargo da daddare su ta kalle kallon abin da bai ba. Wannan waya da kuke gani har ba ana kallo a cikinta. A daina barin waya hannun yara marasa hankali. Akwai sharrin wa shedan, kalle kallon banza suke yi. Talabijin ba kowane tasha ba ne za ku sa a gidanku. Ku san wani tasha ne za ku sa a satellite. In kuka bar kowane tasha, wallahi za a bata muku tarbiyyar yara. Su arewa waye, su waye, ana ta kallon su. Ina gaya muku, duk gidan da suka sa wannan arewan a gaba, to wallahi sun yi ban kwana da tarbiyya. Kun yarda da magana na? In an cire fim A sa kiɗa, in an gama kiɗa, ko tattaunawa suka ko shiri ne suke tattaunawa, sai kaga akwai mummunan sako da suke isar ma mutanen gida. Kowanne mata a yau, waye a yau, akwai mummunan sako, ba haka bane? Da za ta ga suna aika wa mata su lalata musu wane ne. Zaki ji wani lokaci suna magana, ya za a yi kawai dan ka auri mace kamar da ta kaman baiwa, tema shara, tema wanki, tema guga, ai wannan zalunci ne. Kun ga suna lalata wa mata tarbiya kenan. Yanzu suna cewa ke a gidan miji karki wa mijinki wa. To na gaya muku wannan tasha duk abin da suke yadawa galibi akwai manufa. Manufan kuma shine gurɓata tarbiyya. A kiyaye me za a ji, a kiyaye me za a kalla. Kuna ganewa? Allah ya sa mu dace. Malamai masu karantarwa akwai aiki babba su ma a gabansu. Dole a bada muhimmanci wurin bayani kan tarbiyya da abin da ke ba tarbiyya da kuma mafita ko? Idan aka yi sakaci ba a magana kan tarbiyya, me zai faru? Mabannata za su ci karansu babuwa. Kada a ba yaro yanci, na gaya muku wannan ɗazu ko? Ba a ba yaro cikakken wa. Dole yaro ya dinga jin cewa ni fa ina da baba, ni fa ina da mama, kuma ina da na gaba. To in yana jin haka din an isa da shi, wani laifin ma ai yaro ba zai aikata ba. Kuna ji na? A samu cikakken kulawa. Cikakken wa? Kulawa. Kada a dinga sakaci. Na gaya muku da tarbiyya fa sai an yi gab da gab. Ana buƙatan almuraqabatu tamma a wurin tarbiyya. Duk wani motsin yaro, wallahi tallahi malama kuna kallon shi. Daga ƙarshe, in kuna son mafita daga waɗannan matsaloli, to a dage a koyar da yara alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Kowa ya ji? A dage a koyar da yara mai nace? Ƙur'ani da hadisan wa? Dole ne. Malamai, limamai da iyaye a dinga musu daura da warsha, ana koyar da su makaman wa? Makaman tarbiyya. Don wallahi da yawa wasu malaman ba su iya tarbiyya ba, wasu iyayen ba su iya tarbiyya ba. Dole ne sai an dinga tsara darussa na musamman da suke koyar da ya ake yin tarbiyya. Yanzu na tabbatar da wannan muhadara da muka yi bata wuce awa 2 ba. Akwai da yawa daga cikin ku wanda kun karu da wasu abubuwa na tarbiyya wanda la'alla da ba haka kuke yi ba. To wannan ana yin shi yau da wa? Yau da kullum ba zai taimaka ba? Zai taimaka sosai. Faɗakarwa matasa, a dinga musu wa'azi, ana cusa musu tsoron Allah ba tsoron kanmu ba. Kun gane wannan ko? Dinga cusa ma yaranmu su tashi wurin kiyaye sallah, sa hijabi, kunya, mutunci, kamun kai. Mu koya ma yaran mutum suna ƙanana. Ana ji na ko? Allah muke roƙo ya mana muwafaka, Allah muke roƙo ya samu dace. A cikin karatun na ta bayanin matsalolin da kuma mafita, haka ne? To wannan shine kusan guzurin da nake da shi a gare mu a yau. Ina fatan Allah ya amfane mu da abin da muka ci. Allah kuma ya ba mu ikon gyara wannan tarbiyyar. Allah ya ba mu ikon yin abin da ya kamata. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Baka wannan.
Sun saurara. Ba samu gida. Wasu masu fara gida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya saka mana da alheri. Lura da cewa na ga sai dodo tambayoyi kuke yi. Tun yana musamman har kamar da ya fashe haka. To, wanda Allah ya sa ya yi wa aka amsa insha Allah, alhamdulillah, sai a mai haihuwa da ya hakika ba sai niyya biyu ba guda.
Na'am. Tambayar da ake game da ayi layya da kuma aƙiƙa da rago guda ɗaya. Kun gani? To ibadoji ne guda biyu daban-daban wanda sababinsu duka ya bambanta. So dai sai ya duba ya ga wanne ne zai fi mai maslaha sai ya guda ɗaya. Kuna ganewa? Amma ibadoji ne guda biyu kuma duka sababinsu ya bambanta. Layya sababinsa daban, aƙiƙa kuma sababinsa daban. To galibi dai zaka ga malamai a babin bada shawara, ana ganewa, zaka ga idan zaka duba a addinance ne, layya ya fi ƙarfi. A addini ba, layya ya fi aƙiƙa ƙarfi. Kun ji? So in wanne ne ya fi muhimmanci ne, to layya ne ya kamata a yi, a bar aƙiƙa. In kuma za ka duba a zauna lafiya ne ba tashin hankali, to aƙiƙa kuma ya fi. Allah ya samu.
Allah ya saka malam da alheri.
Idan aka kore yaro da li'ani, yanzu yaron bin wa za a ce mai, tunda yanzu na ba na shi ba?
Idan yanzu aka yi li'ani tsakanin mata da miji, baba ya ce yaro ba nashi ba ne, aka yi rantsuwa gaban alkali, aka kore yaron. To wannan yaron yanzu a dinga danganta shi zuwa ga uwarsa ne, tunda shi bai da uba. Allah ya kyauta.
Sannan da tambaya na gaba, in mutum ya yi tarawih a wasu ya sake yin tahajjud, sannan yi hujjar kowanne a shari'a?
Idan mutum ya yi tarawih sai ya tahajjud, ba dole ba ne. Mutum na iya ɗaukan guda ɗaya yayi kawai. Dan manzon Allah a Ramadana da watan Ramadana, kamar yadda Aisha ta faɗa, bai taɓa wuce raka'a 13 ba. To malaman da suka ce a tsaya a adadin da annabi yawa ya tsaya, kuna ji na? Sai suka ce kawai ki zaɓi ɗaya ki duka, kuma sunan su qiyamul layl, kowanne kika yi kin qiyamu Allah. Kuma mu abin da muke bai wa mata shawara, musamman a irin wannan lokacin da aka samu gurbatan yanayi da lalacewa da sace-sace da fyaɗe da waye da sauransu, kwacen waya, ba dai tsaro, ba aminci, kidnappers, ko ba haka ba, matsaloli dai ga su nan, abubuwa na tarbiyya ma, wasu yaran ma daga tafiya sallah su tafi ɗakin mazaje, wasu su tafi a ta shirme da su. Sai muke gani farkon daren nan in za a yi sallah, limamai sai su tsawaita kawai. Mata an jima da daddaren nan ba sai sun ta garari ba a cikin unguwa, in dai ba masallaci na kusa kusa da gida ba ne. Amma ita yawon nan kwararo kwararo, lungu lungu, yana da hatsari. Ƙarfe 2n dare mata suna ta yawo a cikin gari, wani abu ne wanda yake da hatsari, ba aminci yanzu. Suna iya sallarsa a farkon wa dare, su roki Allah ya karɓa musu, ya wadatar. In za su ƙara wata ibada, sa ya aina a gida. Abin da ya fi dai shine a takaita a guda ɗaya. Kun gane wannan ko? Masu ganin cewa a haɗa duka biyun a yi raka a wurin 26 kenan ko 20 da kaza, suna hujja da wani hadisi ne wanda yake annabi ya ce salatul layli masna masna, sallan dare raka'a biyu ayi sallama, raka'a biyu ayi sallama. To amma wannan ya zo mutlaq ne, ba mai kaidi ba. Ruwayan nan na Aisha kuma ya mai kaidi da raka'a 13 ko 11. Saboda haka wannan shine.
Allah ya saka ma da alkhairi. Malam, wannan cewa ta yi mijinta baya ba su duk wani hidima da ya hau kansa na hakinta da ɗaya baya saukewa. Ita ma haka ya sa ta suka fara samun iya da manja ba ta biyan nashi buƙatar. To yin tambayar ma da take, ta yi daidai da ƙarfafa ta ci gaba ko tana kan kuskure? Assalamu.
To shi harkar zaman aure sai haƙuri. Kuma idan kana zaune da wanda shi baya tunanin lahirarsa, kai bai kamata kai ma ka zama haka ba. Idan shi yana ta abin da ya ga dama, bai tunanin zai mutu, zai koma ga Allah, Allah zai kama shi da haƙoƙin da bai sauke ba. Ke ya kamata ki sauke wa wanda Allah ya ɗora miki, ki bar shi da Allah. Bai kamata ya je wuta ba, ke ma ki me. Mata suna wannan yayin yanzu, sai su ce ai tunda dai shi ma ba mai kirki ba ne, wallahi tallahi ni ma duk mu je wutar. Ma kuka ce ya ne ke zaki ce duk ku je wuta? Kin san wuta? Ya zaki ce duk ku je? Wallahi wannan malam kwanan nan wata ce duk mu je wutar. Yaushe zaki ce duk ku je wuta? Kin san me wutan jahannama da zaki ce duk ku je? Shi idan bai kiyaye dokan da Allah ya dora masa, bai abin da ya kamata. Ke ki ji tsoron Allah, ki sokewa. In aka je lahira ba dai kin soke naki ba, wa zai mu wani ciko? Ba shikenan ba, ke kin fita a wurin Allah. Amma yaushe mutum ya zama bai abin da ya kamata, ke ma ki ce an taba gyara banna da banna? Kuskure ne gaskiya. Ki ji tsoron Allah, ke ki sauke nauyi, kuma ki dinga mai addu'a Allah ya shirye shi. Ku dinga mazan ku addu'a fa, wallahi ku dinga musu addu'a. Ba zuciyar da tafi ƙarfin Allah. Duk yanda yake ganin shi wani kinkihu, sunan wani bulo kinkihu, wato kamar bai tankwarwa ko, duk yanda yake ganin shi haka, wallahi in kina mai addu'a Allah na iya shirya shi. Kafiri ma yake musulunta, balantana musulmi ya gyara. Ku dinga musu addu'a a sujjada da sauransu. Ku dinga mazajen ku addu'a, Allah ya buɗa musu, Allah ya buɗa musu, Allah ya shirye su. A ta haƙuri, ai ta haƙuri. Halin da ake cikin nan ma ya sa wasu mazaje sun zama fadata, saboda ka fita ka bugu baka samu ba, dole ka je kana jin haushin kowa har ita. Sai ma ka dinga yama kai kawo ta. To ya fita ne, ya buga ya buga babu, sai ya dinga jin haushin mutane. To da talaucin zai ji ko da mummunan halinki. Saboda ku yi haƙuri da mazajen ku, ku ƙara haƙuri da mazajen ku. Kun ji ko? Ai ta haƙuri da Allah. Kada ku ha'inci wanda ya ha'ince ku, kada ku cuci wanda ya cuce ku. Ku ku sauke nauyin da ke kanku, ku nema Allah ya dawo muku da naku. Haka annabi ma ya gaya mana game da miyagun shugabanni, ya ce mu ne mu musu biyayya, haƙƙinmu da suke dannewa kuma mu roƙi Allah ya dawo mana da haƙƙin mu ran tashin kiyama. Allah ya kyauta.
Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan cewa ta yi mutum ne maimakon roƙo ɗan Allah idan zai roƙi ɗan uwansa yake amfani da lafuzza guda biyu.
Dan darajar da Allah ya ma annabi da dan tsarkin mulkin Allah.
Na farko din dan daraja wai. Ba a in za ka yi roƙo ka roƙa da sunan Allah kawai. Ku daina kauce ma lafuzza na shari'a kuna kawo wasu lafuzza da za su zo suna haɗa rigima. Ko ba haka ba mata? To menene kawai mutum kana son abu ka ce ka bani danwa? Dan Allah ba shikenan ba? Amma ku aje Allah kuma ku koma kuna roƙo da zatin wa'insu abubuwa, wannan ba kyau. Ko hadisin da aka kawo aka ce annabi ya ce ai roƙo da zatinsa, da ifi ne bai inganta ba, bal ma wasu malamai suka ce hadisin ƙarya ne. In za ku yi roƙo ku roƙi wa? Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta. To ku daina kauce ma abin da shari'a ya zo da shi, ana zuwa da wasu sabbin abubuwa. Shi kuma na biyun, tunda roƙo ne aka yi da siffa na Allah, wannan babu laifi. Ana iya roƙon da sunan Allah ko da wani siffa daga cikin siffofin Allah. Amma kada ku dinga roƙo da wani zati na daban wanda yake ba Allah ba, kun ji? Ku duk wanda zai yi roƙo, wani ma zaka ji shi almajiri ne yana roƙon ku bashi danwa dan annabi, kuskure ne. Kun gane wannan ko? An gane kuwa? Ai roƙo danwa dan Allah kawai, ko me zaka yi kai dan Allah. Wanda su galibi suna har ma zaka ji ma wani su ma sai ya ce ku ba mu ku karɓi sakamakon ku wurin ma'aiki. Ma'aiki dama shi ke ba da sakamako? Wa ke ba da sakamako? To kada mu zo muna shirka, a kiyaye irin wannan lafuzza, Allah ya ba mu ikon kiyaya.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, menene hukuncin mutumin da yake barci a tsawon wata 3 bai farka ba? Yaya hukuncin ibadar shi ya farka?
Idan har an same shi din, dan akwai tambayar da za a kamar iftiradiyya ce. Idan har an same shi din wanda ya wata 3 yana bacci, zai wahala. Kuna bi na? To amma dai wa'annan ibadoji, wannan ya wuce hankali kuma ya wuce ɗabi'a. So wa'annan ibadoji da suka wuce shekara 3, wata 3 kaza, ba za a ce a irga mai su ba. Mun taɓa samun wato kissa na Ashabul Kahfi ko wanda Allah ya sa musu ba bacci, ya ce wata hasabuhum aiqazan amma hum, kun ga Ashabul Kahfi sun yi bacci shekara 309. Shekara nawa? To ba ma wata nawa? To kun gani? To amma ba zai ba a ce mutum duk in ya farka gaba ɗaya a ce duk ibadojin nan sai yawa. Akwai mashakka, dole a nema mai sauƙi a shari'a. Idan baccin ba mai tsawo ba ne za a ce rama ibadoji, amma bacci yayi tsawo irin wannan, wannan ya wuce dabi'a, ya zama lalura. Zai zama kamar ya fita waye. Za a mai hukunci ne hukuncin wanda ya fita hayyacinsa bayan wannan wata ukun ya dawo. So abubuwan da ya wuce mai su zama wajibi a kansa ba a lokacin da hankalin shi ya gushe. Dan in dai mutum zai kwanta wata 3, to wannan gara dai a ce hankalin shi ya gushe, hankalin mu zai fi ɗauka da a ce mana yayi wa yayi bacci. Wani irin bacci ne wata 3 kwana 90?
Allah ya sa ya ce Allah ya sa ka kai. Malam, wani ta ce wai mutum ne ya ce wa ɗan ƴar uwarsa ko mace ta ce wa ɗan ƴar uwarta shege mala'iki. Shin yanzu yaron zai bi ko kuma zai koma kanta ne? Ma'ana ta zaɓi yaron.
To shi jifan mutane da miyagun kalmomi irin wa'annan, manzo Allah ya mana jan kunni kuma ya nuna mana cewa in mutum bai daina ba, shi Allah zai jarrabe shi da wannan abin idan wanda yake jifa da kalmar ba haka yake ba. Su Allah mu kiyaye cewa wani shege ko tsinanne ko kafiri ko maƙiyi Allah, dan in ba haka yake ba Allah na iya jarabtan ka kai ka zama shegen ko ka zama maƙiyi wa din Allah ko ka zama kai kafiri, Allah na iya jarabtan ka. Ba a so kuna aibanta ɗan uwanku da wa'insu awa irin wannan. Kuma musulmi ya tsarkake harshensa. Annabi ya ce wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Dan Allah mu kiyaye, balantana kuma yaron dan uwanka ma ka dinga ce mai shege, ire-iren wa'annan kalmomi masu miyagun kalmomi ne. A kiyaye da Allah, mu tsarkake harshen mu, mu zama mutanen kirki, mu faɗa alkhairi ko mu shiru. Ba ku ga iyayenmu ba ne wai mu dinga koyi da iyayenmu, su ga su ba karatun da yawa amma sai sanin ya kamata. Za ku galibi zai yi wahala ki ji mamanki dattijuwa ta ce miki shegiya, zai yi wahala. Sai dai ki ji ya kusun uwa, mene ɗan ƙaniyanki. Wannan ƙaniyan ni tun ina yaro har yau ban san me ƙaniyan nan ba. Haka dai za a ce ƙaniyarka ko ba haka wani? Haka yi hankali ma ka wuce baka san me ba. Haka suke zagi, zagin ma za su yi mutunci. Ƙaniyanki, zan ci miki, zan ci miki. To mu a yau muna gani wai in yaro ya laifi kace zan ci ma, wai baka more ba.
So sai baba ya more da kyau sai ya ɗauko wata bakan damiyan ashar. Wannan kuskure ne gaskiya, Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum malam, matan da mijinta baya biyan ma 'ya'yanta kuɗin makaranta za ta iya ɗiban abincin shi ta siyar don ta biya musu?
Wanda baya biya ma yaransa kuɗin makaranta ya kamata a samu ya dinga biya. Kuma duk hanyoyin da ya kamata ta bi na maslaha ta bi tukun, iyaye ne, ina ne, waliyai, magabata, domin haƙƙi ne yara su yi karatu. In ba zai biya kuɗin makaranta ba, ya zo na ya koya musu. In ko ba zai koya musu ba, dole yara su yi karatu. Idan kuma ya ƙi, an gane ko, baki ɗaya dan hanyar da ya kamata a bi na maslaha an bi, wannan babu laifin ta sarrafa wani kuɗin shi don wannan manufan bisa kyautatawa ba tare da cuta ba.
Wannan ta ce, malam, da Allah a jawo hankalin mata masu majunan su burin haihuwa. Da sannan a sana cikin addu'a kan nema Allah ya ba mu zuri'a mai albarka.
A karatuna na farko na yi bayanin haihuwa menene? Ni'ima ce, baiwa ce daga Allah. Kuma muka yi bayanin har cikin annabawa akwai wanda malamai suka ce ba su samu haihuwa ba. Ke ma ki ɗauka jarabta ne. Su kuma masu yi ma wani gori su gane da Allah ya ba su haihuwan ba iyawansu ba ne. Da Allah ya ga dama su ne za su zama to su haihu ba, wanda kuma ya haihu, wanda bai haihu ba kuma shine mai haihuwa. So kuskure ne babba ka dinga ma mutum wani gori akan aibin da ba shi ya kansa ba, halitta ce daga Allah. Haihuwan nan ba mutum ba ne ke ba kansa, Allah ne ke ba shi. Akan me za ka yi ma wani gori? Wannan wauta ne ba karama ba, shirme ne na ƙarshe. Mai yin hakan ba ƙaramin mashirmaci ba ne, domin yana ja ne da hukuncin wa? Allah subhanahu wataala, kuma shi ma ya san ƙarshen sa. Wa ya san ƙarshen sa ba sai Allah ba? Nawa ne sun fara haihuwan kuma daga baya ta tsaya, ko sun fara haihuwan daga baya an juya mahaifa? To wanda kuma ba su haihu ba daga baya Allah yawa. Muna fatan Allah ta'ala ya azurta ki da zuriya ɗaya ba.
Assalamu alaikum. Malam, idan mutum ya kalli salarin mijinsa, Salarin mijinta, mijinsa zai iya kwatanta yanayin yadda zai tsara rayuwar shi, sai ya tsaye da adadin 'ya'yan da yake buƙata.
Sanarwa. Ba a so mutum ya ƙayyade iyali. Ba laifi planning da malamai suke cewa family planning, kamar a ce tsakanin yaro na ɗaya da na biyu a samu shekara 2, wannan da sauƙi. Amma a ce za a ƙayyade iyali, ƙayyade iyali shi ne zai kira wato kamar child limitation, wannan kuskure ne. Amma child spacing wannan babu laifi, a dan samu mai tazara tsakanin ƙani da yaya, ɗan tazara, ɗan tazara. Kuma su ma a kula da magungunan da ake sha da alluran nan, duk suna da cutarwa. Mafi alkhairi a ba su, mafi alkhairi a ba su, suna da cutarwa. Wani lokaci ma suna ninkawa. In kin sha allura ta shekara 1 sai ta koma shekara 5. An gane ko? Yana ninkawa. Wani lokaci kuma ma tana ɗauke haihuwan baki wa baki ɗaya, a zo kuma ana neman ta ruwa a jallo ba a samu ba. Na san da yawa da suka irin wannan planning ɗin sun zo suna neman haihuwan kuma Allah ya hana. So ni'ima ce babba tun da Allah ya ba da dama ana haihuwa, a bari ko a haihu, a saki jiki. An gane wannan? A saki jiki kawai a haihu. A roƙi Allah ya kawo masu albarka. Na.
Abin al'ajabi malam, a cikin maganar ka, ka yi maganar haihuwar da tsayawa, kuma sai ga tambaya na gaba kan haka ne.
Ka ji ko?
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, da Allah a sa na addu'a, na yi kula da shekara 6 kenan. Yanzu haka ina neman haihuwa. An ce allurar da na yi ya ja min.
Kun ji ko? Assalamu alaikum. Na ce kun ji ko? To, dama na gaya muku. Kun ga gashi a wurin ma an gaskata. Wallahi sai a je a yi planning din, daga baya a zo ana neman ni'imar kuma Allah ya hana. Kuma wallahi wasu ba ma wani gwarne ba suke yi ba. Kawai iya yi ne da tsabagen tasirantuwa da boko da yahudanci. Hakka ji ma yanzu wai mutum musulmi yana cewa yara kaza, yara kaza, wasu ma ba boko ko tsabagen iya yi ne. Tsabagen me? Iya yi. Wai sun ɗauka wai dabaran su ne zai iya riƙe musu gidan. Sai Allah ya ba su galibi irin wa'annan, Allah yana barin su da wayansu. Su ta fama. Su ta fama. Za ku samu cewa ga wani nan yana da mata huɗu, yara 40, amma kuma alhamdulillah. Ga wani nan matar ƙwaya ɗaya ya yi planning yaran ƙwaya biyu, amma da ƙyar yake ci, da ƙyar yake sha. Shi ciyar da yara da azurta su abu ne da ke hannun Allah. Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyakum. A wata aya wala taqtulu auladakum min nahnu narzuquhum wa iyyakum. So da Allah kada wani ya kashe yaro ko ya je ya zubar da ciki, ko a zo ana ta wani makai wani irin tsare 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 tsare. Me yasa ba za a yi tsarin a wani abu sai haihuwa? Haihuwa ne kawai matsalar? Ni ban ganin wani matsalan mutum ya haihu da matarsa.
Inda galibin matsalar yake shine ba ka da ikon ƙarin aure, mata biyu, mata uku, ka je ka tataro ma kanka da yawa. Kun gane Hausa na? Amma matan ka ƙwaya ɗaya ta ta zubowa, ita kaɗai ce dama, ta ta zubowa dama ɗaya ce. Amma ka je ka tataro wata, ka ƙara tataro wata, ka ƙara tataro wata, kuma kai baka da ƙarfi. To a nan ne sai ka zo ka yawaita haihuwan gasu nan da yawa kuma ka kasa. To kuma wannan kaga dama kai ma da gangancinka. Saboda dama Allah ya ce wanda yake da iko ne ma zai yi mata ta farko, ballantana ko mata ta nawa. Yawa.
Wannan ta ce, assalamu alaikum. Wani malam, ita ma tana bara addu'a. Daga wace ɗan uwanta ne mutanen da suka kama shi, duk da ba ta yi abin da ake bayani ba, amma na san an gane malam ga wace ne suka kama shi shekara da uku.
Wacce ma kamar ta nemi addu'a ko me wanda abu ya ɗaya. To muna fatan Allah ya dawo da alkhairi. Allah ya dawo da haihuwan kuma ya zama wa'azi a gare mu ko? Allah ya dawo mata da haihuwanta kuma Allah ya ba da zuriya ɗaya ba. Wannan kuma da take roƙo a sa ɗan uwanta addu'a wanda aka abin nan ɗinsa, muna fatan Allah ta'ala ya bayyana shi. Allah ya dawo da shi ga 'yan uwansa cikin aminci. Da Allah ku sa su addu'a ba. Wayannan addu'o'in da suke roƙo gani ba wai na yi a nan ba shikenan, duka mun je buɗe baki mun yi sallah da Allah mu taimaka musu. Akwai wani mala'ika yana nan, duk abin da ka roƙa mawa dan uwanka zai ce kai ma Allah ya tabbatar ma da makamancin abu. So in ka roƙa ma dan uwanka alkhairi, kai ma mala'iku za su roƙa maka irin alkhairin da ka roƙa mai. So da Allah mu sa sa addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu.
Assalamu alaikum. Malam, da gaske ne wacce ba ta jinin al'ada ba ta haihuwa?
Wannan ka'ida ce cewa rashin jinin al'ada, jinin al'ada alama ce ta za a haihu. Rashin jinin al'ada kuma alama ne na cewa ba za a ba haihu ba, amma Allah in ya ga dama yana iya ikonsa. Kun gane Hausa na? Ba wata tana al'ada mu kuma ga ba ta haihu ba. Ko bai faruwa? Yanzu duk wanda suke roƙon haihuwan nan ba suna al'adan ba, amma kuma babu wadin. To akwai za a yi samun wata ga al'adan ba haihuwa, wata kuma za a ga Allah zai iya kawo ba al'adan kuma Allah ya ga dama ta haihu. Allah ba zai iya ikonsa. Amma dai lalle al'adar alama ce ta mace na iya haihuwa.
Wannan tambayar ta akan haramcin neman musulmi cikin neman auren ɗan uwansa. Wai saurayi da ke neman ta har ya ta amince tana son shi, wani sai ya zo ya ce mata ya nemi izinin iyayenta. Da kuma wannan lafazin ya sa sai ta amince masa. Yanzu ya bayanin wancan ko ya tambayar ta ce.
Na. Shi na farkon kenan ga dukkan alamu bai je ya nemi izinin iyayen ba. Wanda ya sa har iyayen suka ba da izini ga na nawa ɗin? Na biyu. To wannan ba neman aure cikin neman aure ba ne. Ba haka ba ne. Neman aure cikin neman aure shine dama ya zama wani ya riga ya je ya nemi izini, an tsaye da magana da shi, to sai wani ya zo daga wa. Amma shi wancan kawai wurin ke neman magana, kuma ke ɗin nan ba ke bace ake neman magana wurin ki. Ba ke yake aurar da kanki ba. Saboda kun tsaya kuna ta abubuwa ta bayan fage da ke da shi, kuna ta soyayya na yarinta. Shi ke biki ce mai ya zo gida ba ya nemi izini da sauransu, yana ta abubuwa a bayan fage, maybe a halin za a je makaranta a yi ta waya ana chat, amma ba a san shi ba a cikin gida da sunan ya zo ya nemi izini. Wannan kuma da ya zo mai mutunci ne mai dattaku, ya fada gida ga dangadan ya je ya nemi wa. Saboda haka yanzu wannan na biyu shine hakikanin mai neman aure wanda ya bi tsari na shari'a, kuma ba za a ce yayi laifi ba. Zai yi laifi ne kawai idan har wancan din ya riga ya shiga cikin gidan ya nemi izini kuma an tsaida shi. Amma inda irin wannan abin da ake ne na bayan fage, wannan ba neman aure ba ne, shirme ne kawai.
Wannan ta ce malam, ya halasta mace ta yi addu'a Allah cire mata kishi gaba ɗaya na mijinta ta huta?
Ta ce wai ya halatta ya addu'a Allah ya cire mata kishin mijinta baki ɗaya ko ta huta? A'a, baya halatta. Shi kishi ai ado ne ga mace. Idan ta roƙi Allah ya cire mata kishin baki ɗaya, ai har mijin ma ba zai ji daɗin zama da ita ba. Zai zama kamar yana zaune da ɗan uwansa namiji ne kawai. Saboda haka kishin ai ado ne ga mace. Ado ne, kuma ita bata sani ba ne. In aka cire mata kishin baki ɗaya, to za ta fita daga cikin jinsin mutane, za ta zama kamar dabba dabba ne. Za a dinga mamakin ta ba, ke kaman ba mutum ba, a miki kaza, a miki kaza, ke kaman. To wannan kishin da kuke gani, ku ƙyale shi. Gidan manzon Allah ma akwai shi. Da a ce alheri ne a roki Allah ya tafi da shi baki ɗaya, to da annabi sai ya roƙa wa matansa da ƴaƴansa baki ɗaya. Amma har Fadima ƴarsa an so a ƙara mata aure, Sayyidina Ali ta ta kuka, ta tada balli. Ko ku gane ba ne?
Har ƙarshe manzon Allah ya zo ya sulhu, ya ce ba za a ƙara wannan auren ba da ita wannan yarinyar da ake so aura, yarinyar Abiwa Abi Jahal. Annabi ya ce ya bayan da za a yi Aliyu ka rasa yarinyar da za a ƙara mafaɗi makishiya da ita sai yarinyar Abiwa Abu Jahal. Ya ce ‘'yata mutumin kirki ba za ta haɗu a gida ɗaya ta kishi da ‘yarwa maƙiyin Allah ba. Annabi ya shiga maganar ya rusa ta. To kaga Fatima tana kishi, matan Annabi suna kishi a gidan manzon Allah, har an yi fashe-fashen kwano. An yi fashe-fashen kwano, an yi cacan baki sosai ma. Akwai lokacin da Aisha ta zo a gaban Annabi aka yi mata kaca-kaca. Ta kalli Annabi dai tana so ya bata dama ta dan rama, Annabi ya mata siginal. Ta tashi ita ma ta rama ta rama. Ina jin da Hafsa ne ko? Har ya zama Hafsa ma sai da ta kasa cewa komai ta fara kuka. Annabi ya kalle ta ce ke kika fara kuma Aisha kenan gobe ki kara. To saboda haka duk irin wannan cashewa ana yi, wani kawai a cashin kinji. Amma dai a yi cashewa na kan gado. Kishin na a yi shi na kan gado, kada ya zama na hauka ko? Yawa, a yi na sunna.
Ya yi hukunci wanda yake yin saurin saki ko da ya saka sai ya maida?
Yana kuskure. Yana da kyau a ce shi saki a mai da shi wani abu ne mai muhimmanci wanda yake sai an bi duk matakan da ya kamata na neman maslaha an rasa. Ina jin mun yi wani karatu Ramadan ɗaya ne da ya wuce ko malam ko Ramadan biyu ne muka yi na matakan sakin nan na can unguwar Rimi. Ya kusa Ramadan biyu baya. Wato muka yi bayani game da saki, akwai matakan da dole sai an bi su kafin a kai ga yinwa. Yawa, yana da kyau a ce a bibiye su gaskiya. Matakin nan nisa, shi saki na zuwa ne baya sosai. Ba ƙaramin matakai ake yi ba a ƙa'idar musulunci kafin a ce yau har an yi wa. Har an yi saki. Amma mu yau kawai da mata ta mana wani abu kawai saki saki, mutum bai da wani hanyar da zai gyara matansa sai wa? Sai da saki. Ke yasa yau in aka yi ma wata 6 ma sai a yi ta farin ciki, wai aure yayi wata 6 ana celebration. Har ana sawa a status. Ku taya mu murna yau auren mu wata 6. Wata 6 banza, ana maganar zaman shekara 80 da iyayenmu suka yi, shekara 70 mutuka raba. Ku kuna celebrating aure wai yayi me? Wata 6, wata 6. Duk rashin matan ba haƙuri, mazan ba haƙuri, ga uba uban jahilci. Ga jahilci, ba haka ba ne? Ga san zuciya. Saboda haka bai kamata ba kawai ginu ginu saki, ginu ginu saki, sai in sake ki, sai in sake ki. Kai baka da wani, baka iya wazi ba, baka iya nasiha ba, baka iya kai magana zuwa ga magabata ba, baka iya a zauna ba a yi sulhu a fahimci duk baka iya wannan ba, kai kawai baka iya a duniya. Kuma da kayan sakin kuma sai ka ce ka dawo da ita. Irin wa'annan ne ma sai su saki mace. Yanzu a kawo, an ce mun akwai wani yana nan cikin ɗaliban wani malami mai yaɗa bida'a, wai ya saki matan shi ya kusa saki 10, amma har yanzu suna nan suna aure. Kun ji wai aure, aure ne wannan ko zina? Ai ta saki, saki bai da iyaka ne a musulunci. Nawa ne iyakan saki? To, yaushe za a saki a wurin 10? Allah ya kyauta.
Ya, Allah ya saka mana da kai. Malamai, game da kare wanda mutum ya kan ajiye a gida, wai ya ji an ce mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare.
Gaskiya ne, kare ba dabba ba ne da ake son a dinga aje shi a gida. Annabi ya faɗa, duk wanda suka aje kare a gidansu kullum za a dinga zabtare ladan mutanen gidan gwargwadon girman dutsen Uhud. Eh, Allah ya kyauta. Saboda haka an gane ko kare Kare lalle matsala ne, ba a son aje kare a gida.
Allah a shiru.
Annabi ya ce mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare, wannan ya inganta, hadisi ne. Haka manzon Allah ya faɗi cewa duk wanda ya je ya adana kare za a zanga zabtare ladansa kullum gwargwadon girman dutsen Uhudu. To ina ma ladan ya kai dutsen Uhudu ma bai da na zabtare. To ka ƙarshe za a ta binka bashi kenan kullum. Allah ya kyauta. So amma dangane da gadin kare a gida, wai kare ya gadi da manufan gadi, akwai daga cikin malamai da suka ce za a iya sa kare ya gadi. Ba wai an adana shi ba ne a kwalliya ko a ado, gadi ne yake yi. An gane, sai a mai wani wuri na musamman can. Akwai malaman da suka halatta hakan. Amma dai mun fi rinjayar da cewa mafi alkhairi da ɗauko kare ya zama mai gadi gara ɗauko dan adam ana biyan sa. Allah ya kyauta.
Malami, ya hukunci wanda ya ba mu a kafirin da zai ba musulmi kyauta, zai amsa?
Idan kafiri yau musulmi kyauta ya halatta ya karɓa. An ji? Amma idan bai bayyana gare shi ba cewa kuɗin mara tsarki ne. Idan a gabanka ya yi cinikin giya ya miƙa ma, ba za ka amsa ba. Idan a gabanka ya sai da alade, a gabanka ya sai da alade ya ce a ta yana ci mana. Wannan ka ƙyale mai kayan shi. Saboda illan ya bayyana wa a gabanka, ko ba haka ba? Amma idan ya ba kuɗin ba tare da kaga kawai kai afi kawai ya ba kuɗi ba ka sanya aka yawa Ya samu ba, ko a gaban ka ya ƙwace, a gaban ka ya sato kuɗin wani ya baka, ba za ka ci ba ne irin wannan, saboda ka riga ka kazantar. Amma in ba ka kazantar ba, kawai ka dai kuɗi a wurin shi, arne ne titilo ɗaya ya ɗauki kuɗi ya baka, kawai ka ci. Kun ji, babu haramci.
Wannan ta ce, malam, me hukuncin wanda zai baka sako ne a matsayin ya aminta da kai ka siyo mai wani abu, sai kuɗi ba kuma ya ce wani sai ka biya shi? Wani yanzu hakan daidai ne? In ba daidai ba ne, a ja masa hankali.
Eh, a ka'ida amintacce baya biya. In dai mutum amintacce ne, an aminta da shi yasa aka bashi kuɗi, sallahu ko sautu ko kaza, aka samu matsala kuɗin aka sace ko suka faɗi, ya kamata a yi haƙuri. Gaskiya a ka'ida, saboda ai bai da wani amfani nashi shi. Amfanin naki ne ke da kika ba da kuɗin, kuma Allah ya kawo jarabta, kuma ko a hannunki ne ai za su iya faɗi. Jarabta ce, in dai ba an gano cewa yayi ta'addanci ba ne ko bai da gaskiya. In bai da gaskiya ne ko yayi ta'addanci ne, lalle sai ya biya. Amma in tsakani da Allah da gaske kuɗin sun faɗi ne, bai kamata a masa ce sai ya biya ba. Wannan ba musulunci ba ne, kuma ya saba ka'ida. An gane ko? Domin al'aminu gairu damin ka'ida ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ga kaman wai addu'a take buƙata, ta jarabtu da wani namiji wanda shi kaman ba auren take so ba, ƙoƙarin yake ya lalata ta. Shi ne ke
Daga cikin abin da 'yan mata da yawa suke fama da shi a yanzu, a je a makale mu wani saurayi wanda shi saurayin bai shirya ba, bai shirya aure bai taɓata mata lokaci, ko ba haka ba? A na farko, ku ne 'yan matan kuke buɗe ma kanku wannan ƙofar. Duk wanda ya zo tun farko da maganar soyayya, to ya shiga ina? Ya shiga ya ga manya, ya zo ya gani kawai mu tattauna. Daga nan sai a yi magana aure, a tsaye da magana. In kuna musu haka, ba za su tsaya ba su bata muku ba. Amma sai ki zo ki ta taɗi da mutum, kina ta soyayya da mutum, waya, chat, kullum sai an yi waya shekara 7. Wai kuma sai shekara 7 ta yi kuma ya ƙara gaya miki cewa ki yi haƙuri, in na gama jami'a na samu aiki. Ke yanzu zai fara jami'a shekara 4, ya yi service NYSC shekara 1, ya zo ya shiga labor market shekara 5, kuma akalla shekara 10 kina nake biki aure ba. Kuma ma in ya je labor market din, ba tabbacin zai samu wa din aiki. Kowa ne ke samun aikin yanzu? Saboda haka wannan shirme ne ko ƴan mata suke bata ma kansu lokaci. So ke yanzu ba wai addu'a kawai za mu miki ba, ki cire shirmamme a ranki. Duk addu'a da za mu miki ma, in biki shirya ba, ba za ta yi aiki ba. Ki cire wannan mashirmacin a ranki. Ba auren ki yake so yayi ba, lalata ki yake so yayi. Kawai ki cire shi a rai, ki tsaya ki nemi wanda zai aure ki. In ya zo ki bashi dama.
Assalamu alaikum. Malam, wannan mai bin liman ne ya zo bai yi magariba da isha ba, sai ya zo samu liman ya fara tarawih, ya zai yi?
Ba magariba ba isha. Shi ko ya aka yi bai yi magariba ba har lokacin tarawih? Za mu mamakin haka ya faru ko? In dai ba daga tafiya ya dawo ba ko bacci ya kwashe shi, bai kamata a ce yayi haka ba. To amma dai kaddara ma dai hakan yawa ya faru, yanzu zai iya bin liman tarawih ɗin nan, aka yi raka'a biyu aka yi sallama, sai ya tashi ya ci ko nawa? Ya ci ko ɗaya. Yanzu ya samu wa kenan? Magariba. Sai iya ƙara bin kuma tarawih din raka'a biyu, in liman ya sallame ya tashi ya ci ko biyu, yanzu ya samu wa kuma? Isha'i. Daga nan kuma sai ya ci gaba.
Da wannan ina ga sai zama saboda lokacin. Assalamu alaikum. Malam, idan mijinka ya aje kare, ya aje kare, Kai ma kana da zunubi, kai ma'ana kamar mata ke tana da zunubi ita ma?
12 mata. Ya je kare. Allah ya kyauta. Malamai suka ce mala'ikun da ke rubuta zunubi da waye duk su suna shiga, amma mala'ikun rahama ne ba sa shigowa. Saboda haka dai ina jin ya kamata a wayar da kan mijin nan. Allah ya kyauta, a wayar da kan shi. Kuma muna fatan tunda ke ba da san ranki ba ne, kuma an tirsasa miki ne, wataƙila Allah ta'ala ya kalle ki da idan basira, Allah ya miki wata mu'amala ta musamman ki. Yawwa, shine kawai. Allah yana da rahama kuma Allah yana karɓar uzuri. Su kuma mazajen yana da kyau su gane cewa ba wani amfani aje wannan kannukan da suke yi su ta kwalliya da su.
Lura da cewa akwai baki da muke da su wanda sun halarta yanzu, da lafiya haƙuri tambayoyin mu a ɗan tsaya haka. Malamin ya biyo, to masha Allah. Saboda na farko malam yana da uzurori shi ma sosai, kuma kan ga za a yana gabatowa. Wannan ya sa su ya ƙoƙari ya takaita haka. Muna fatan yadda malam ya zo nan lafiya, Allah ya da mana shi gida lafiya. Sannan da Allah ko da malam ya tafi za ku iya
اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Assalamu alaikum.
Masha Allah.